بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 8 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 25 ga watan biyu miladiya shekara 2025 in ya inganta, 26 in ya inganta. Insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na takwas daidai a wannan shekara, a inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da Alƙur'anin. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu baki ɗaya akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da riya. Jiya mun tsaya a aya ta 11 a cikin wannan sura, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa bima labithu amada. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, thumma ba'athnahum, sai ya tayar da wannan matasan daga kwanan da suke. Allah ya ce, dan mu ga a cikin wannan ƙungiyoyin guda biyu, a cikin wannan ɓangarorin guda biyu da suka yi saɓani, su wane ne ke kan daidai, su wane ne suke da gaskiya. Malumai suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa thumma ba'athnahum lina'lama, Allah ya ce ai mun tayar da su don mu sani. Muna fahimta, ba shi ke nuna cewa ba a'a Allah shi ma bai sani bai, sai lokacin da ya tada su ne zai sani. Ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ya rigayi komi. Muna fahimta, kamar yadda 'yan ƙadariya suke cewa a'a shi ma Allah bai sani ba sai abu ya faru. Nan wurin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a'a dan a sani, ba shi ba Allah.
A'a, a babi na ba da labari Allah yana cewa to zai gai tsakanin wannan ɓangarorin guda biyu a ga su wane ne suke daga kan gaskiya, su wane ne suke kan daidai. Muna fahimta? Amma duk abin da zai faruwa tun farkon duniya har zuwa ƙarshen ta, Allah subhanahu wa ta'ala ya gama tsara shi kuma ya gama sanin shi. Ba wani abu wanda zai faruwa ba tare da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba wani abu da zai faruwa ba tare da sanin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa a ce wala hituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ilimin Allah subhanahu wa ta'ala yana kewaye da komi. Allah ya ce kai ya tsara, ya san duk abin da za a yi cikin wannan duniya tun kafin ya yi wannan halittun namu. Muna fahimta ko? Kenan da Allah yake cewa a lina alama, ba wai yana nihin shi ma Allah bai sani ba. Sannan kuma suka ce hallau da Allah ya ce summa ba'asnahum lina alama, da Allah ya ce summa ba'asnahum shine Allah ya ƙara tabbatar musu da cewa lallai tashin alƙiyama gaskiya ne. Ga wa'anda suke cewa wai ta ya za a yi in mun mutu, ha? Mun koma ƙasa, mun zama ƙasa ta cinye naman mu da ƙasusuwan mu, ta ya za a tada mu? Muna fahimta ko? To sai Allah ya ba su wannan ƙaramin misalin daga cikin ayoyin Allah, shine Allah ya tada da wannan matasan, ha? Dan ya ƙara nuna musu cewa lallai shi Allah, kamar yadda Qurayshawan nan da suka zo suka tambaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai suna kallon da dama su ba su yarda da tashi bayan mutuwa ba, da wa'ansu da suke korewa. To yanzu sai Allah yake ba da wannan labarin ga wa'ansu Allah ya sa su kwana na shekara 309, bayan kwanan kuma Allah ya tayar da su, kamar yadda haka ya faru na Banu Isra'il, da ana wa ya kashe shi, wa ya kashe shi, da aka roki Allah subhanahu wataala, aka ce Annabi Musa ya roki Allah ya bayyana wani, aka ce sai an nemo shanuwa, suka yi ta kwane-kwane, ƙarshe dai ko da suka yanka, sai Allah yake cewa a ɗauki ɓaran naman na shanuwai a bugi mamacin da shi, in aka buge shi zai tashi ya ce wane ne ya kashe ni. Ko da aka buge shi sai ya ce wane ne ya kashe shi. Sai Allah ya ce to kama haka ne, ko da ya gani wannan sai haɗi ya mutu. Sai Allah ya ce to kama haka ne muke tayar da matacce bayan ya mutu. Muna fahimta ko? Kenan kan mu tsinci kanmu cikin wa'anda suke ƙaryatar da cewa babu tashin kiyama ko babu kwanciyar kabari ko Allah bai san me za a yi gobe ba. A'a, kawai dai sai abin ya faru shi ma Allah yake sani. Allah ya tsare mu daga wannan fitinan. Wanda jiya mun yi dan yi bayani kan wannan aya, muka ce za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa nahnu naqussu alaika naba'ahum bil haqq. Allah yake cewa Allah ne kaɗai, su Allah shi kaɗai ne zai baka labarin, a wannan labarin na gaskiya yadda yake. In ba Allah ba, ba wanda zai gaya ma haƙiƙanin abin yadda yake. Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ya ce wasu ‘yan matasa ne wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa zidnahum huda, Allah ya ce sai muka ƙara musu imani. Wa rabatna ala qulubihim, Allah ya ce sai muka ɗarme zuciyoyinsu da imani. Idh qamu, lokacin da suka tashi suka ce idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard, Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai, lan nad'u min dunihi ilaha, ba za mu taɓa kiran wani abun bauta da sunan Allah ba bayan wannan ubangijin namu. Laqad kulna idan shatata, suka ce har in ko muka ga haka bayan mun gano cewa ba abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, to babu shakka mun yi ƙirƙirar babbar ƙarya, mun yi abu wanda yake mun sauka daga saman ka hanya. To yanzu dai Allah subhanahu wa ta'ala zai fara ba da labarin wannan matasa. Muna fahimta, ai shine Allah yake cewa nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Yanzu ne aka shiga cikin shirin. Muna fahimta da Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, malumai suka ce an yi ta maganganu daban-daban tun daga su Yahudawan har ma wa'anda ba su ba kan haƙiƙanin labarin wannan matasan yadda yake. A ya yake, kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne, amma sai Allah ya ce shine zai ba da labari. Suka ce ai tunda Allah subhanahu wataala ya ce naba'ahum bil haqq, A tsari, a ƙa'ida na larabci, in ka ji an yi amfani da kalma na naba, ana nihin to babban labari za a baka. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa amma yatasaalun, sai ce mi anin naba'il azim. Wani abu ne Allah ya ce allazi hum fihi mukhtalifuna. Suna tambaya kan mi suke tambaya, sai Allah ya ce anin naba'il azim. Kan wani al'amari wanda yake mai girma. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, mu ne za mu baka haƙiƙanin labarin yadda yake. Wannan yana ƙara tabbatar mana cewa da mi mu rinƙa maida al'amurkan mu zuwa ga Allah subhanahu wataala baki ɗaya, mataƙar muna son mu yi mataƙar muna son mu daidai, kuma mataƙar muna son mu daidai. Shine Abdurrahman Sa'adi yake cewa wa anna Allah yaqussuha ala nabihi bil haqqi wa sidq. Ai Allah subhanahu wa ta'ala zai ba annan Muhammad sallam labarin haƙiƙanin labarin yadda yake, kuma labari na gaskiya. Muna fahimta. Sannan akwai wasu daga cikin masu cewa a'a, ai kisoshin alƙur'ani ana kawo su ne kawai. Ku saurara da kyau ku ji. Wai wasu kisoshin na alƙur'ani ana kawo su ne kawai don a ɗauki izina. A'a, duk kisar da ka ji Allah ya ba da labarin ta a cikin alƙur'ani to ta faru. Muna fahimta. Sannan kuma akwai darussa da yawa da kai in ka karanta kisar za ka ɗauka. Ba kawai ba ne, ba kawai haka ba ne ba irin yadda ake shirye gatana. A'a, duk abin da ka ji Allah shi yasa muna da haswatul Qasas ko wadda ta tara labarai na abin da ya shahi annabawan da suka zo kafin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa ai Allah yake ce ma annabi za mu baka haƙiƙanin labari. Yace wani labari? Allazi ma fihi shakkun wala shubha, labari wanda babu wata shakka a cikin shi kuma babu wani shubha da zai shigowa a cikin labarin. Muna fahimta, saboda ilimin Allah ya riga yi komi. A mu ne za a rinka samun shakka, amma shi Allah babu shakka cikin abin da yake ba labari. Da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya hi kusanci da kai saman kan jijiyar wannan taka ta wuya. Wani yana izgili saman kan jijiya, saman kan jijiya, wani irin jijiya? Gaskiya ba wannan ba ne. Wannan yana yi shi. Kai ba shawara haka ana karatu ka tsaida.
Ana ɗauka wancan yana.
Ko ba a ma sa wannan in ba. Wannan ba yi samsam.
Yana ciki.
To a diba a gani. Bai ɗauka ba tun ɗazu. Allah ya ce ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine zai ba shi haƙiƙanin labarin, shine zai gaya mishi tabbacin abin da ya faru, labari wanda yake mi babu shakka. Sai Allah ya ce innahum fityatun, su in ai wasu matasa ne. Shine ya ce ay yadullu zalika ala annahum duna ashar. Wannan yana nihin wannan matasan ba su ma kai su 10 ba, kamar yadda za mu zawa mu ji adadin su su nawa ne. Me wannan matasan suka yi? Suka ce amanu, innahum fityatun amanu, ai wasu matasa ne wanda suka yi mi, ya ce amanu billahi wahdahu la sharika lah. Sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala shine abun bauta bisa cancanta da gaskiya shi kadai. Yace duna qaunahum, duna qaumihim, sabanin mutanensu. Mutanensu sun kasance suna bautar wasu abubuwa koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Su kuma sun fahimci cewa ba wani abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah yake cewa innahum fityatun amanu, su in wasu matasa ne wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta ko? Ai jiya mun ɗan yi magana kan matasa. Ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ya ce sun yi imani, sai Allah ya ƙara musu imani ɗoriya akan imanin da suka yi mi, ɗoriya akan imanin da suka yi a da.
Shine nan mamala yake cewa bayan wannan imani da suka yi da cewa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya ce sai ya ƙara musu imani akan wannan imanin da suka yi. Shine ce ai zadahumullahu minal huda, sai Allah ya ƙara musu mi shiriya. Wadda menene shiriya? Sai ce allazi huwa ilmun nafi wal amalu salih. Abinda ake ce mai shiriya ce shine sai Allah ya ƙara musu ilimi. Wani ilimi? Ilimi na yaƙini, su ƙara yarda da cewa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala, da kuma aiki na ƙwarai. Wani aiki shine suka maida al'amarinsu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To ashe kun ga kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum sublana. Allah ya ce wanda suka yi ƙoƙari, muna fahimta, ka yi ƙoƙari ka dage kan neman shiriya, ka dage kan bauta Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya taimake ka yi maka agaji. Muna fahimta, ka ɗauki misali Annabi Ibrahim. Kalla da yadda Allah ya koro kisa Annabi Ibrahim kan yana neman shiriya ko ya ga rana, ya ga wata, ƙarshe dai sai ya ce Allah in fa baka shiryar da ni ba zan iya shiga wani hanya. Can ya ce wata, ya komo ce tarmamu, rana, ya yi ta kame-kame kan yana neman shiriya. Amma ƙarshe sai Allah ya yi, sai Allah ya datar da shi akan cewa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Shi yasa Allah yake cewa wa izibtala Ibrahimu rabbuhu bi kalimatin, ai Allah subhanahu wata'ala ya jarraba Annabi Ibrahim jarrabobi masu tarin yawa, kuma duka Annabi Ibrahim ya cinye wannan jarrabawai. Shi yasa wani wuri Allah yake cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah. Annabi Ibrahim shi kadai wata al'umma ne, muna fahimta, wanda suke masu jagoranci akan lamari na tsoron Allah subhanahu wata'ala. Annabi Ibrahim kullum yana neman mi zai ƙara mishi yaƙini dangance da Allah. Kadiba lokacin da yake cewa rabbi arini kaifa tuhil mauta, ko ya Allah ina son ka ƙara min yaƙini kan ya ne zaka tada matacce. Allah ya ce awalam tu'min, Annabi Ibrahim baka yi imani ba ne Allah zai tada matacce bayan ya mutu? Ya ce qala bala, a na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, sai dai ina son zuciyata ta ƙara nutsuwa da cewa Allah ne kaɗai yake da ikon ya tada mutum bayan ya mutu. Muna fahimta? Sai Allah ya ce mashi to ka je ka ɗauki tsuntsaye. Bayan ka ɗauki tsuntsaye, an kashe tsuntsayen a cakuɗe duka da naman da gashin, ka ɗauki kan guda. Sun madu'ahunna ko? Sannan ka kira kawai ka kira za ka gani gashin can, naman can, tsoka can yana tasowa, yana halaɗuwa ta koma da ranta. Kama a ce ka kama kaji da tantabaru ka haɗe ka yanke ka cakuɗe naman nasu, sai ka riƙe kan tantabara guda ka kira, sai ka ga naman can gashin can ka sa robobi daban-daban, ka ga wancan yana tasowa daga can, wancan yana tasowa, wancan yana tasowa, wancan yana tasowa, ta taso ta game kamar yadda take. Annabi Ibrahim kenan. Allah ya ce wa alam, ka sani annallaha ala kulli shay'in qadir. Shi Allah fa da kake gani mai iko ne akan komi. In ka ji kana shakka to ka yawaita kalmar shahada, ka yawaita neman taimakon Allah. In ka ji shakka tana son ta alme ka, wata rana sai ka ji kawai shedan ya bugo ma zuciya, wai anya ko wai in aka mutun nan wai baka wai yanzu a ce tun farkon duniyan nan, a ko ba haka nan ba ne ba? Sai kai kana ga kowa addu'a yake yi, anya mu ba mu kama wata hanya, ko ba haka nan ba ne ba? To duka shedan ne. Annan Muhammad sallam ya karantar da addu'o'in da mutum zaye lokacin da ya tsinci kanshi cikin irin wannan abubuwan. To ka ji wa Annabi Ibrahim da kanshi. Za mu zo mu ƙara cin karo da irin wannan kisoshin na Annabi Ibrahim. Allah ya ce sai ya ƙara musu imani. Almuhim shine in ka dage kan shari'a ko kana yi da gaske, to sai Allah ya taimake ka. Muna fahimta? Amma in daman kana yi ne muna hici, ana bara ana karuwa, ko ba haka nan ba ne ba, to Allah ya san me ke da kai cikin zuciyarka. Shi ya ce wallazina jahadu fina, Wanda suka yi ƙoƙari, wanda suka dage akan lamarin Allah, sai Allah ya ce lanahdiyannahum sublana, za mu ɗora su kan hanyar mu, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake ce ma annan Muhammad sallam ko wala tattabi'u subula ko fatafarraqa bikum an sabili, kakkubu wasu ƙananan hanyoyi wanda ba manzon Allah ya zo da su ba sai su rarraba kanunku. To in kai ka dage kana neman shiriya, sai Allah ya ɗora ka kan wannan shiriye. Mu ƙara ba da misali, malumai suka ce Umar lokacin da ake jahiliyyar nan, su ko jahiliyar da suke sun ɗauka da gaske ne. Kun gane, akwai 'yan iska wanda iskancin da suke zuciya buɗe suke yin shi. Kun san in kun gane ba, shi iya abin da ya fahimta kenan. An gane? To yanzu lokacin da wa'azi ya zo mishi cewa wannan abun babu kyau, Allah ya nihe shi da shirya ko, to ya bar wannan abin kenan kuma ya kama gaskiya. Akwai wanda yana bid'a, akwai wanda yana bibiyar bokaye, amma duk bai san babu kyau ba. Yana wa cikin wani mugun daji ko yana rayuwa a wasu yankuna. Akwai wanda yana kiristanci, yana kiristanci ne a matsayin kiristanci shine abu na gaskiya a wurin shi. To lokacin da gaskiya ta zo mai sai ka ga yayi watsi da wancan. To wanda yake da zuciya buɗe kenan. Amma wanda daman munahici ya ba gaba, ko gaskiyar ta zo baya ganin ta. Duk abin da ka zo mai sai ya zo ma da shubuha. Duk ƙoƙarin da zaka yi ka kwatanta mishi sai ya kama wasu tawilat wanda zaka dai barin shi akan wannan mugun tunanin nashi da ya gada tun wanda shaiɗan ya gadan ma uwayen shi da kakannin shi. Kalli Umar, su a lokacin suna faɗa da manzo Allah, suna kallon wannan abin da suke kan shi daidai ne. Manzo Allah da kanshi ya addu'a Allah ya shirye wani cikin su. Ka ji ka karanta labari ka ji ya ne musulunta Umar take. Za ka gane lallai su a lokacin abin da suke yi, abin da suka fahimta kenan wannan shegantaka ita ce daidai. To shi yasa duk wanda ke wani abu zuciyar shi na buɗe, in Allah ya nihe shi da shiriya, in aka mai wa'azi sai ka ga ya gyara. Amfanin wa'azi kenan. Daman fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. To sai Allah ya ce yana ƙara imani akan imani, kamar yadda akwai ayoyi da dama wanda suke bayanin wannan. Saɓanin murji'awa, murji'awa su ne suke cewa wai imani kawai abu ne wanda yake in dai ka ce kai ka yi shi, mun gane, to ba magana imani yana ƙaruwa yana raguwa. Don haka in dai ka ce ka yi imani, to duk iskancin da ka yi ko da ba da gaske ba kake a zuciya ka sai ka shiga aljanna. Ɗan iska ne wa kana Allah. Mun gane, su kuma khawarijawa a wurinsu kuma imani, saɓan Allah yana kore mutum imani. Kamar yanzu wanda suke da aƙida na Boko Haram, su yanzu a wurinsu in dai kai musulmi ne, in kana shan giya ko kana zina ko kana wasu laihika haka, to kai ba mai imani ba ne ba, jininka ya halitta. Aƙida na Ahlus sunna fa, imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Da mi imani yake ƙaruwa? Da ayyukan ɗa'a. Kai da kanka in ka ji wata aya an karanta, an rera, an rera, sai ka ji kamar a ce jihadi ya taho duk ku haɗa ku mutu. Ko ba haka nan ba ne ba? Wata rana kuma kai da kanka in ka shiga wata hayaniya ka ce anya in muka mutu na akwai hitako. Imani kenan yana ƙaruwa yana raguwa. Ai shi yasa Umar al-Ansari da Allah ya sabkar da sari'u ila maghfiratan min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi, ya ce ya Rasulullah, wai ya za a mutun ya samu wannan aljanna? Imani ya taso. Annabi ya ce bakin wannan aljanna shine bakinka da rayuwarka. Yana cin dabino ya kasa haƙura ya cinye dabino guda ɓare guda ya ci kawai ya wurgin da ɓare ya shiga hilin yaƙi aka kashe shi. Imani kenan. Ai shi yasa sahabi ya Rasulullah, to anya muna hicewa ya same mu ya aka ce to in muka zo gabanka ana wa'azi sai mu ji tsoron Allah ya kama ba, amma daga mun je gida an fara wasa da mata da dariya shikenan sai a manta. Ce to ai da yadda kuke a nan in kun je can haka kuke, da mala'iku sun rinƙa sabkawa kuna gaisa.
Saboda imani. Akwai wani in aka mai wa'azi, in wa'azi ya ratsa shi ko, wallahi zai iya tuɓe kayan jikin shi ba da sadaka. Akwai kuma wanda in Ƙur'anin za a sabkewa, a kuma sabkewa. Sai ce ‘yan maula ne. Ko ina sahabin da aka sabkar da manzon lazi yuqidullah qadan hasana ko ya ɗauki gidan shi da gonar shi su kaɗai ya mallaka. Da Allah ya ce wa zai ba Allah ramce ramce mai kyau ranar lahira Allah ya biya shi, yana cikin gida. Ya ce ma manzo Allah duk duniya ai gonan nan ce tana da 'ya'yan itace kuma nan gidan shi yake ciki. Ya ce don haka gata ya ba Allah. Ranar lahira manzon Allah ina son ni ma Allah ya bani aljanna. Ya zo ya ce ma iyalan shi su yi taushi ya sai da gida. Lahiya kaza kaza ce ya yi ciniki ya aka ce wallahi Allah ya sabkar da aya ana neman taimakon addini ni kuma na ba da ta tace lallai kayi babban ciniki. Amma ba wannan yanzu cewa za a asiri ne a kama. Ko ba haka nan ba. Eh, Allah ji kan Mala Albani ya ce ba an ce Abubakar ya tattare dukiyar shi ba da aya fa ta sabko a ba da taimako a ta jihadi. Abubakar me yayi? Dukiyar gidan shi kakaf ya tattare, kaf ya tattare ya kama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce gata attahi ai jihadi a daga kalma Allah. Abubakar mi ka baro gidanka? A lokacin shi Abubakar bai sani ba, Umar yana can yana cewa shi sai ya wuce Abubakar aikin alheri, ba dai an nemi taimako ba yau sai ya yi Abubakar, shi bai ma sani ba Abubakar ya ji ya tattaro dukiyar gidan kaf ya ba da. Annabi ya ce Abubakar mi ka baro ma iyalanka? Ya ce mun bar musu Allah da manzon shi kawai. Aiko ba su kumiya, wallahi ba su kumiya. Sai ga Umar. Shi kuma Umar da ya zo sai ya je dukiyar gidan shi ya raba ta biyu ya kawo rabi. Kai fa Umar ya ce ya Rasulullah dukiya an raba biyu an ba Allah rabi rabi an baro ma iyalai. Manzo Allah ya ce to Allah ya sa albarka cikin wanda ka kawo da wanda ka bar ma iyalanka. Umar da kanshi ya ce Abubakar ka hi karhi na. Shine ya ce to ku yanzu ba kun ce da'awa kuke ta salafiya ba irin ta sa Bakar da Umar. Ba da gaske ba yake hawa. Eh mana, sai kaga wai mikuran masallaci in ya ida, malamin da ya ida wa'azin zai buga wata mota mai zahi ya hita cikin ta, wai a mikuran zai ce jama'a ana neman taimako a sayi mikuro, kuma shi aljihun shi akwai kuɗin da za su iya sayan mikuran nan biyu ko uku, banda wanda ya aje banki, banda na shago ko na biro. Ce aka yi da kaga haka ai ba da gaske ba ake. A ba da gaske ba ake. Yau su sa Abubakar ba su ne malaman ba? Koko? To da yake kasa yanzu ko taimako shi yanzu ana neman taimako sai su ga asu ban da su kan ladar tayyawa ko? Shi ne mala ya ce to in so kake kai da awar da gaske. Ya ce kana cikin gida ana buƙatar makaranta sai ka hito ka ce ka ba da gidan. Tunda makaranta ake buƙata ko masallaci kai ka hita ka kama haya ce yanzu a turo masu cinannin tsohi daga ƙauye. A ce lahiya ai izala asiri suka ma. Kana cikin gidanka Allah ya rufa ma asiri. Bari in gaya muku wani abu, wallahi ba mu kyautata ma Allah zato ba ne ba. Ba wanda ya taɓa ba Allah ya wulaƙanta. Babu shi. Wallahi in kana so yanzu nan in an tashi ko gobe in Allah ya kai muna rai, kai sadaka da yaƙini, wallahi wallahi sai Allah ya baka wanda ta hita tun duniya kafin lahira. Wallahi kai da yaƙini ka gani. Amma in ka san zuciyarka to ka tana gani wannan milfara ita kaɗai ce. Kai bari dai in ba da sansan wanda sai jami'a. Ko ba haka ba ne ba. Wallahi kai da yaƙini ka ga iko Allah. Akwai wata rana an yi karatu haka shine wata ce ita ranar nan ta tsinci kanta cikin wani hali. Wata ta zo tana da turasan sankanta, wata ta nemi taimako ta bata ta yi gyara ko buɗe baki, ta ce sai ta ɗauki wannan turasan in ta bata ta riƙe sankant faran in.
Tana zamna ita ma lokacin shan ruwa ya taho, tana ta nazarin to. Ta ce kawai ta maida al'amarinta ga Allah. Kahin shan ruwa aka kira ta aka ce ga wani jika 20 na aiko mata ita ma ta sai kayan buɗe baki. Kaɗan kenan, sauran suna baya. Allah ne fa. Haba mala, kai ne kake ta koko. Wallahi ba wasa ba, Allah duk muna da shakka ne. Kai da gaske ka gani, wallahi Allah sai ya ba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce har abada sadaka ba za ta taɓa rage dukiya ba. To yanzu addinin namu yau daga an kawo kesana ana neman taimako sai kaga wani dan iskanci har dala 2 siyasa kuma yana dala 100 cikin aljihu. A shigantaka ce mana. To da dala mi za a yi yanzu da dala 2 ana neman taimako addini? Ko da mutum 20 suka ba da dala 2 wacce ciya ce? To mi za a da ita? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tu, wallahi da a ce sahabban nan haka suka riƙe addini ai da bai kawo nan ba. Tallahu Usman da annabi ya ce ai miƙe yana neman taimako, ya tashi ya zuba dukiya. Annabi ya ƙara, Usman ya tashi ya ƙara, wasu kayan an yi ciniki an ba da riba. Aka zuba mu addinin Allah. Annabi da kanshi ya ce sai da na ji kumiya in miƙe in ƙara tashi in nemi wannan taimakon, dan na sai in na tashi Usman sai ya ƙara. Shine annabi ya ce Usman kai daga yau aljanna garanti, ba wani abu da za kai, ba wani laifi da za ka yi aikin da kai na alheri yawa. To mu yanzu mu muke da bayan sallah, sallan ma ya muke yin ta, ko ba haka nan ba ne ba? Inda ake sallah wannan tarawihin ce, shi ma mutane so suke su je inda za a minti biyu minti kan ma kai mana da minti biyu minti uku kawai ka kai ta harkokinka, aljanna ta mai rabo ce in shi kuko. Amma mu mun sa aljanna ta wanda ya aiki ce. Duk wanda ka jana aljanna ta mai rabo ce da kile shige ta. Ƙwarai da gaske. ‘Yan aljanna suna shiga sai Allah ya ce musu inna hadha kana lakum jaza'an, sakamakon ku ne, sakamako da rabo ake samun sakamako. In baka gane ba sai Allah ya ce wa kana sa'ayukum mashkura, Allah yana maraba da aikin da kuka yi. Mala ana sayan aljanna da kuɗi. In Allah ya baka kuɗi ka dage bil haƙƙi ka nemi aljanna da ita. Nan Maraɗi na sha ba da misalin wanga Alhaji Jingile, Allah ji kanshi. Kai yanzu ka kalla ina ire-iren shi masu kuɗi suke, wallahi duk an mance da su, ko ba haka nan ba ne ba? Amma yanzu wancan tamkeken masallacin da yi, ganin ka nan da shekara nawa za a mancewa da wancan masallacin? Kuma a lokacin in ana zana masu kuɗi shi an ma kawo shi, akwai wanda sun dama shi sun shanye, amma yanzu kaga duk sun mutu an bar labarinsu. Mu yanzu daga an zo an ga wani mai kuɗi nan ba mu sani ba sai in latija nan sai a ce a oke ji kan wane ne, ka Allahu akbar, ai kakan shi ya bubu ma san shi ba, ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa wallahi kai ma damar da Allah ya baka kai, wallahi za ta zo ta wuce. Ko ka tafi ka bar kuɗin ko kuɗin su tafi su barka, garanti ne. Daga kaji harka addini kana shawara shedan ne, ida gaske daure zuciyarka kai kawai. Daga kayi lokacin kayi ƙarhin shi. Kuma annabi ya ce a kullum Allah yana sabkar da mala'iku guda biyu, mala'ika guda yana addu'a ya Allah duk mai badawa ka ƙara mai. To kai addu'a mala'iku ka karɓaɓɓa ce. Ya Allah duk wanda bai badawa ka sabkar da asara a cikin dukiyar shi. Shi yasa annabi ya ce ma Bilal in kana iya ka mutu ba ko dala. In ya samu jikka 10 yana buƙatar jikka sai ya kashe jikka tara sai ya ba da. Wani ya ce haba malam, shi bai iya ba da jikka tara tunda wancan goma wayan shi aka yi, wayan shi ne ba shi ta, ko ba aka nan ba ne ba? Wani ya ce malam magana na abarta ci gaba da karatu. Ko ba haka ba? To Allah yana ƙara imani ga wanda ya nemi Allah ya yi ya ƙara mishi, ga wanda ya kama hanya kenan. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa rabatna ala qulubihim. Ha? Allah ya ce sai muka ɗarme zuciyoyinsu. Yaya? Sai yake cewa ai sabarnahum wa thabatnahum, sai muka ɗarme zuciyoyinsu da haƙuri, kuma sai muka tabbatar da su akan mi, akan cewa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah.
Muna fahimta ko? Idh qamu, yayin da suka tashi suka ce mi rabbuna rabbus samawati wal ard, Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai. Ha? A lokacin da sarki ya kira su cewa dole sai sun bar bauta Allah, sai sun zo sun koma bauta abin da uwayensu da kakanninsu suke yi. Ha? To sai suka bayan nan sai suka dawo da kute yasu yasu suna tattaunawa. Ai dai ka ganin sun yi ƙarfin hali. Sun ce ubangijinsu shine ubangijin sammai da ƙasai. Mu kuma yanzu akwai wanda kumiyar ya bayyana shi musulmi ma yake, ko ba haka nan ba ne, balle ya bayyana shi mai imani ne. Musuluncin ma kumiya kake ji. Daga an shige wuta kuna sai ka ga yana ta gaisa da 'yan mata, ko ba haka nan ba ne ba. Wai shi yanzu bai iya bayyana cewa in ta bashi hannu ta a ni addini na ya hana ni in gaisa da mace. Koko? Wallahi kamara ce kuma farske ina cikin mutane ban so in bata kumiya. Allah zai baka kumiya. Ai dai kai baka bata ba ko? To kai Allah zai baka. Ƙauyanci ne ba. Kwarai da gaske, ca kai ka ba mu kumiya. Inda na sa haka kina ja ka mutai. Mun zo cikin kadir wai a ba kadir na 'yan jahannama kenan. Kwarai da gaske. Akwai da dama mana, ai ba daidai ba ne ba, ko ba haka nan ba ne ba. A in mutum ya zo wurinka, akwai wanda cikin biran shi in ka je ka bubuga ka ce assalamu alaikum zai kallon ga wani can daga ƙauye ya zo, ko ba haka nan ba. Amma ya yi son ka fara bonjour bonsoir da yaran uwan shi da uban shi. Ko ba haka ba. Ka san shi uban da zai mutuwa wasiya ma da turanci ya mishi. Shi yasa in ka zo in ba shi ba kawai bai ganewa. Iyo a ma'aikatanmu in ka je kai sallama yanzu me ake kallon ka? Kallon da ake ga wani ba gidaje nan kawai. Ko ba haka ba? A amma an yi son a zo a ji kana turanci. To lokacin nan ne za a kallon wane ya waye. Kaga ai ko mu duka mun zama ƙauyawa, in dai yare shine wayewa, ai mun zama ƙauyawa. Ko ba haka nan ba ne ba. To ya kamata mu rinƙa kishin addinin mu. Ka dai ga matasan nan a halin da suke ciki, a ce duk gari an kahurce ma Allah, su ba su kai su 10 ba, amma su ce su ba su bautar wani abu sai Allah. Suka ce ai ubangijinsu shine ubangijin sammai da ƙasai. A sai mi sai suka ce ai ubangijinsu shine allazi khalaqana wa razaqana. Suka ce Ubangijinmu mu shine ya halice mu, kuma shi kadai ne yake azurtawa, shine ke juya al'amurka mu gaba ɗaya, shine ya halicci sammai da ƙasai da sauran wasu halittu manyansu da ƙanana. Don haka wa'ancan abubuwan bautar da kuke bauta ma, bokaye da 'yan bori da wasu gumaka, ai ba su halicci komi ba, kuma ba su azurta kowa, kuma ba su talautar da kowa, kuma ba su cutar da kowa, kuma ba su kashe kowa, kuma ba su rayar da kowa, kuma ba su haka wanda ya mutu ba su isa su yi ba, ba su isa su raya shi ba. Amma shi Allah shi kadai ya isa, shi kadai yake da iko akan wannan. To kaga yanzu da Allah in ka samu wannan tauhidin kadai ba ka zauna lafiya ba. Ka yarda kawai Allah ne mai iko akan komi. Annabi Ibrahim, ba ku ji Allah yana ba da labarin wani ƙaramin shaidani da ya ja da shi ba. Alam tara ila allazi haja Ibrahim fi rabbi ana atahu Allahu al-mulku idh qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiitu, shi ma ya ce ana uhyi wa yumiitu. Wai Annabi Ibrahim ya miƙe na wa'azi ya ce Allah kadai ke rayawa, Allah kadai ke kashewa. Shi Allah ya bashi mulki sai ce ni ma ina rayawa ina kashewa, sai ka gani. Ya kashe wancan ya ce kai ta ina raya ka. Annabi Ibrahim ce a haka ne karatu yake, sai ce to fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib. To shi Allah ya hito da rana daga gabas, kai hito da ita daga yamma. A kwanakin ta a BBC, a wani rediyo ne ko a na mance ina ne ake ba labari wai bokaye sun kawo turwasa, aljanu sun kawo turwasan mil koko nawa. Ci wanga abun kumiya ha ina. Koko bokaye ne wai aljan kai kaga ai kashi ya kamata a ba su aljannun mana. To duk wani takadari akwai wanda daman shi kallon da yake baki shi ke ci, to kuma shi ma sai ka bi shi da bakin. Da bawa Allah nan da wanda wai yaro ke kuka, Kun san akwai wanda su komi na annabi sai sun izgili cikin shi. Wai yaro ne ke kuka, yaron na ta kuka ya ƙi shiru, ana nan ga wani nan cikin ƴan uwan sai ce kun ga kowa izalan nan geman nan naku har yaran tsoro kuke ba su, kawo shi. Ko da ya amshi yaron sai yaron ya shiru, sai ce ka gani ko tsoro kuke ba shi da geman nan. Sai ce ka san me yasa ya shiru? Dibe ke uwar shi ce ta amshe shi. A ai shi baki gare shi ko? A ai huskar tashi shi ba ta da bambanci da ta uwar shi tunda to akwai wanda shi ba aya ba hadisi ba yake buƙata. Yanzu wannan da ya ce yana rayawa yana kashewa, wani dalili zaka ba shi ya yarda cewa Allah kaɗai ke rayawa ke kashewa? Sai ce a'a to ni Annabi Ibrahim ce Allah na shi ya hito da rana daga gabas, kai hito da ita daga yamma. Allah ya ce fa buhital ladhi kafar. Allah ya kumyatar da shi, ya isa ya zura ita daga yamma. A to mu ƙara ma Allah yaƙini, mu ƙara yarda da cewa shi kaɗai ne mai iko. Kalla hallo Annabi Ibrahim da Allah ya ce ya je ya aje matar shi da ɗan shi a cikin sahara, babu ci babu sha. Kai wannan hadisi yanzu ɗan boko ai bai yarda da shi cewa zai no haba mala cikin sahara ce no c'est pas possible. Ko san me yasa c'est pas possible? Bai sa Allah ba. Allah ya ce ka je ka kai ta cikin sahara da ita da ɗan, kuma kakka juya ka tai kawai ka bar su. Annabi Ibrahim ya je ya aje. Za mu zo mu ji nan gaba kaɗan inda su matasan suke cewa ha'ula ya qaumi na takhazu min dunillah laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin. Annabi Ibrahim adadin shekarun ma da yana addu'a kahin Allah ya bashi ɗan. Yanzu da ya aje matan nan da ɗan, ku saurara da kyau ku ji. Sai matar ta ce lahiya ka kawo mu nan? Bai muta magana ba. Allah ya ce ka kawo mu, sai gyaɗa mu ta kai. Ta ce tunda ko Allah ya ce ka kawo mu, Allah ba zai kumyatar da mu ba. Muna fahimta? Ta ce tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka kawo mu, Allah ko ba zai kumyatar da mu ba. Ita ma ta yi mi ta yarda da Allah. Daga ita sai jariri cikin sahara. Haka ta rinƙa kewaye tana kallon ina za ta samu ruwa wanda za ta ba yaronta. Lokacin ta rinƙa taka dutsen nan na Safa da Marwa, tana leƙawa ta ga ina za ta samun wani abu da za ta yi. A cikin sahara fa, a nan inda yaron ki wasa Allah ya hiddo da Zamzam, sai ga ruwa. Ha to mala Allah ne fa. Shi ne ya halicci annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci annabi Isa da uwa ba uba, to arzuta mutum zai mai wahala. Ana nan kawai ko da yaro sai ga ruwan Zamzam, iko Allah, ruwa sun zo, ruwa sun zo, sai mutane suka rinka mataya suna tsayawa nan ana ba su ruwa suna ba da guziri. Nan wannan dai asalin ruwan Zamzam ɗin. To duka ganewa ba wayanka ba ne da dubara kake tahiyar da kai. Wallahi duk sai ka gama tsarin sai Allah ya rushe. Ko ba haka nan ba ne ba, sai ka ga mutum yana ta asusu, so yake sai ya sayi hili ko so yake sai ya yi aure, sai kuɗin sun kai yana sai ya tara san mili sai sun kusa kai katsan wani abu yana jin kamshi ya fara iza su yanzu insha Allah na da sai Allah ya kori wani abu. In jaraba ta zo ma da kyau shine ubanka ya faɗi rashin lafiya ka aika kuɗi. In ta zo da kyau kenan. In ba ta zo da kyau ba wallahi sai ɓarawo ya biyo dare ya sace. Shikenan. Amma in ka maida al'amarinka ga Allah sai ya azarta ka ta mi ta inda baka yi tsammani ba. To kun ga sai suka tabbatar da mi wannan tauhidi na uluhiyya da tauhidi na rububiyya. Suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, Ubangijinmu shine ubangijin samai da ƙasai. Suka ce lan nad'uwa min dunihi ilaha, ai mu ba za mu taɓa kiran wani ba, ba za mu taɓa bautar wani ba wanda ba shi ba. Kowa ya shigo ciki, duk wani da ka sani ko ma wane ne shi ya shigo ciki, ba za a kiran shi ba In an shiga matsala ya kawo agaji ko ya kawo taimako, ba za a roƙe shi ya yaye damuwa ba, Allah kaɗai ake roƙo. Suka ce da haka mu Allah kaɗai za mu roƙo, duk ya biya mana buƙatunmu kuma ya yaye mana abin da ke damunmu, saboda haka shine kawai ya cancanci mu bauta mishi ba kowa ba. Suka ce laqad qulna idan shatata. A in suka yi haka bayan ilimi ya zo musu na cewa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya, to babu shakka ko sun kama hanyar da ba ta ɓullewa, sun ƙirƙiri ƙarya wadda take mai girma. Kai yanzu kai da kanka ka san ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. To in ka kama wata hanya, ai kai da kanka ka san ƙarya ce kai, ko ba haka nan ba ne ba? Kai da kanka ka san ka kama wata hanya da ba ta bullewa. Sai ka ga mutum rayuwa hannun Allah, ana kallon akwai wani babban specialist wanda in ya zo ya taɓa shi shikenan, yana taɓa shi sai ya mutu. Ba shi kenan ba? Sai ka ji an ce wancan specialist ne ɓangaren kaza, sai ciwon ya kasa babansu. Nawa ka gani? A ce shi ɓangaren kaza nan ne, kuma haka yana kallo ciwon nan ya kashe uban shi. Allah ne kawai. Shi yasa kaga masu hankalin cikin likitoci in suka ida sai su ce Allah ya kawo sauƙi. Saboda mi? Sun san sauƙin ba a bakin su ba ko a maganin da suke rubutawa yake. Sauƙi a hannun Allah yake. Muna fahimta? To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah ya ɗora mu kan hanya wanda yake shine na daidai. Yanzu bayan an hito daga wurin sarki sun koma yasu yasu suna tattaunawa, sai suke cewa wai ha'ula'i qaumin ittakhadhu min dunillahi aliha. To wai su wa'ancan mutanen namu, wa'ancan sauran dangin namu da suka riki wani abun bauta kuma bayan Allah fa. A laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin, dan mi ba su zo muna da wani dalili gyararre tankaɗaɗɗe wanda ke nuna mana cewa lallai su ma wa'ancan bokayen, wa'ancan 'yan borin, wa'ancan gumakan sun cancanci a je wurinsu a gaya musu matsala su yi maganinta. Amma su da kansu sun san babu wani dalili da wa'ancan za su ba su kan cewa akwai wani wanda ya cancanci bauta da gaskiya wanda ba Allah ba, ko akwai wani wanda ya cancanci a roƙe shi wanda ba Allah ba. Babu. Amma suna tattaunawa yasu yasu cewa to wai su wa'ancan sun riƙe abun bauta wanda ba Allah ba kuma ba tare da wani dalili ba. A suka ce to faman azlama mimman iftara ala Allahi kadhiba. Wa yahi kowa zama maƙaryaci, ko wanda yahi kowa zama maƙaryaci shine wanda ya ƙirƙiri ƙarya yayi mi ya danganta ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine wanda yahi kowa zalunci kenan. Shi yasa Allah ya ce wal kafiruna humu zalimuna. Ko ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. To suka ce ai babbar ƙarya ce ka ce wai akwai wani wanda ya cancanci bauta wanda ba Allah ba. Kai yau fa ya kai akwai wanda ko sabon biro aka bashi bai shiga sai ya kira bokan shi ya ce diba mishi ya, ko afektan shi aka yi bai tahiya sai ya kira shi. To yaya? Akwai wanda yake ba mu wani labari ya ce suna daji. Akwai wanda wani chef de poste ɗin nasu ƙaton arne ne. Musulmi ne amma arne ne. Duk wani motsinsu akwai bokan shi da ke kiran shi yana gaya mishi. Ga mutane nan sun taho, don haka ku yi can ko za a kaza ko za a kaza. To daga an ce haka ne ya samu labarin nan sai ya ɗauko wata riga ta layu ya sa. Sai ta ba shi kariya. Yanzu ranar nan da Allah ya tashi wulaƙantar da shi, ya bar rigar tashi cikin mota. Bokan nashi ya ce mishi ga mutanen nan tahi. Kahin ya ce mi yana juyawa ya gaya ma mutanen shi ashe har sun kawo gare su. Sun gama da su. Mi ya hana daga can in ya isa ya hana su su zo? Ko ba haka ba ne ba? A? To amma ku kalla wannan ashabul kahf da suka kira Allah kogo suka shiga kuma kogon kusa da gari aka kasa zuwa inda suke. Kalla annan Muhammad sallam da suka maida al'amarin shi da Allah shi da Abubakar kogo suka shiga. Sai na Abubakar ya ce in ka leƙa ga ƙahuwan sunan kana kallo suna neman Abubakar da manzo Allah an ɗora maƙudan kuɗi wanda ya kamo. A A ce ho yanzu a zo ana neman ka, sai ka nemi wani a huda wani in kwandon sharan ka shige ciki. Mutanen da suke neman ka kana kallon ƙahuwansu ta nan kusa suke zauwa. Abubakar yana, annabi ya ce kwantar da hankalinka. Me kake tsammani ga mutum biyu wanda Allah ne na ukunsu? Ai ba abin da zai samu su kawai. Ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa 'yan uwa mu maida al'amarin mu ga Allah. Haka in kasuwa akwai wanda in ka zo shagon shi layu zaka gani gabas, yamma, kudu, arewa. Ko ba haka nan ba ne ba? Laya in tana magani ta yi makanta mana. Wai an ce ran nan mun ce me ya haɗa laya, zawo ko haƙori da laya ko? Shine malam Guruntun ya ce wai ke da kike rataya ma ɗanki laya dan haƙori su fito ko dan kai ya zawo, ya ce to ita tumkiya wa hindo mutanata. Okoko ita tumkiya wace laya aka kare, wace laya aka ba shi haƙori, kalli haƙoran kare ko ka san suna cin mutum, to wace laya aka rataya mishi? Koko ba haka kawai hoshe gantaka ce rishin yarda da Allah. Wallahi laya shirman banza ne, kai mi layan ma shirme ne balle laye. Amma in kuka riƙe Allah sai Allah ya kawo muku mi, ya kawo muku mahita. Sai suke tattauna yasu yasu suke cewa to dan me yasa wa'ancan da suka riki wani abin bauta wanda ba Allah ba, dan me ba su zo mana da hujja ba? Kamar yadda cikin Alkur'ani zaka gani Allah yana kalubalantar kahure yana ce musu qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Shine malumai suka ce wannan ke nuna shi tauhidi ana kare shi ne da ilimi ba da hayaniya ba. Ko da ilimi ake kare tauhidi. Mu yanzu mun ce Allah kaɗai ya cancanci bauta, ba boka, ba malamin tsubba, ba laya, ba. To kai da kace akwai su kawo dalilinka. Kuma mu sai mun nuna ma namu kaɗai ne da garanti, naka babu garanti. Sai mun kawo ma dubu wanda ya yarda da wannan ya shiga matsala. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma har abada ba za ka taɓa samun ba wanda ya maida al'amarin shiga Allah ya wulaƙanta. Duk makircin da aka shirya ma in dai ka maida al'amarinka ga Allah sai Allah ya kwance shi. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirina. Sai suna ci gaba da tattauna suke cewa wa in i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna min dunillah. Ai wa idh i'tazaltumuhum, yayin da suka koma ɓangare yasu yasu suna cewa to tunda kun kaurace ma mutanenku wa ma ya'buduna da abin da suke bauta min dunillahi koma bayan Allah, fa'u ilal kahfi, yanzu sai mu tafi zuwa ga wancan kogon. Yanshur lakum rabbukum, Ubangijinku zai yalwata muku daga rahamashi, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, sannan ya datar da ku kan shiriya akan wannan lamarin naku. Muna fahimta? Ai mun ce yanzu ne aka shiga labarin ko da Allah ya fara nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Yanzu sun ida sun ce dan me wa'ancan ba su kawo ba? Ha? Sai suka ce to yanzu dai tunda shawarar kashe mu ake, neman rayuwar mu ake, dan haka mu kama hanya mun kaurace musu da su da abun bautar su, tunda su ba Allah suke bauta ma ba, su kuma sun ce sai mun bi bokayensu da ƴan borinsu da malaman tsubu, mu tai mu shiga wancan kogon mana. Sai suka tai suka shiga kogo, amma da za su shiga ba su yi wani tanadi ba. Me suka ce? Yanshur lakum rabbukum, Ubangijinku zai yalwata muku, zai ba ku duk abin da kuke buƙata. Suna da yaƙini. Mun gane? Ai maganar mu ta dako yaƙini, mahi yawancin mu muna da shakka ne. Ko uwayenmu na da kuka gani sun yarda da malaman nan, yaƙini ne suke da fa. Yaƙini ne suke da. Sai ka ce ma malami matsalar ka kaza, daga ya ga to kai daman ka yarda wai wannan malamin in ya roki Allah, Allah zai yayi damuwa, sai ya yayi ko. Kamar bihilacin da ya zo ce ma malam shanuwa ta bace ko. Malam ya ga bihilace ne kawai, ridan malam transparent ne, malam ya shiga ya zubo ruwa, ya zubo tawada ya kulla ya ba bihilaci. To suna da yaƙini, bihilace yana zuwa kuma sai shanuwa ta dawo. Ana nan bayan kwana biyu sai ya zo ma malam da ya karama ya ce a ci gaba da addu'a shanu su ƙaru. Sai malam ya ce ma bihilace zamna. Ko da ya zamna sai ya ɗauko allo da alƙalami da tawada, sai Bila ce a malam ayi bulbul bulbul yahi. Kawai a zubo ruwan da tawada a kulla yahi, in aka tsaya kai rubutun na akwai matsala. Me yasa? Wancan aka yi yaci lokaci yayi ko da zamanin Umar wanda aka mai aihuwa cikin kabari. Matar shi ta aihu a cikin kabari.
Da Annabi Ibrahim aka talla shi a cikin wuta, ya kira Allah, Allah ya kawo mishi mahita. Annabi Ibrahim sai da ya yi shekara sama ga 80 yana roƙon Allah, Allah ya bashi ɗa, addu'a. Shi yanzu daga yayi sati guda ne, to mala al'amarin nan dai ne da muka ce a samu addu'a, wallahi muna ta yi har yanzu da abin ya gagara, ya gagaruwa. Munafiki ya gagaruwa. Ko ba haka nan ba ne? Wallahi ba mu da yaƙini ne. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Duk shakka ke da kai cikin zuciyoyinmu sai ɗan kaɗan. Kalli Annabi Ayub shekara wurin 17 yayi yana roƙo Allah. Annabi Muhammad sallam kwana 40 da samun wannan sihirin nashi yana addu'a Allah ya yi mishi. Shi kuma yanzu daga ya shiga matsala ta sati guda, dan yayi kwana 3 buƙata bata biya ba sai ya fara gaba da Allah, yana kallon to sallan nan ma shi da mi zai ci gaba da yi kan lokaci. Gashi yana ta kira yanki amsa mishi. Babu haɗuwa, babu taɓewa cikin al'amarin Allah. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. An ce saura minti nawa? Saura minti 4. Ai mun ce tambayoyi za a rinƙa rubuta ne ko? Za mu tashi kan wannan aya idan Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi ya kai muna rai. Shi yasa yan uwa mu ƙara gyara alaƙar mu da Allah, mu sake nutsuwa da cewa Allah mai iko ne akan komi. Kamar yadda jiya muka ba da labarin uwan Maryam ko kullama da kara alaiha Zakariya mihrab wajada indaha rizqa ko qalat ya Maryamu anna laki haza. Maryam ina kika samu wannan abu nan yana wahala ina ce wallahi huwa min indillah, kawai Allah ne ya kawo mini. A ce annabi irin Annabi Ibrahim wanda Allah ya zaɓa a matsayin maji daɗi, yana shekara 80 da wani abu yana roƙon Allah, Allah ya bashi aihuwa. Shekara kungulum in ma sai da yana ɗan shekara 80 ko shekara 70 Allah ya ce ya je yi makan shi, ya je yi makan shi kaciya. Aka dai ci gaba da addu'a, Allah ya kawo ɗa, Allah ya kawo ɗa, Allah ya kawo ɗa. Sannan Allah ya bashi ɗan nan fa. Kuma ɗan ana aihuwar shi aka ce da ɗan da matar ya je can ya yadda su cikin sahara. Kai Allah ya jarraba Annabi Ibrahim. Yanzu sai da ɗan ya ƙosa ya kai amfani, Allah ya ce ɗan nan naka ka yanka shi. Maholki ne yawa, to maholki annaba gaskiya ne. Ce ya ɗana na ga a cikin maholki ina yanka ka. Kun san me ɗan ya ce? Ya ce baba if'al ma tu'mar, baba ka aikata umarnin da Allah ya ce kai ka yanka. Allahu akbar. Shine Allah ya ce falamma aslama, lokacin da ɗan ya yarda a yanka shi, uban kuma ya yarda ya yanka. Kai shekara 80 da wani abu kana adda Allah ya baka ɗa, ɗan kuma kana samun shi an ce ka kai shi can cikin sahara sai da ya ƙosa, sannan a ce kuma ka yanka shi. To da yanzu kawai ce jarraba aka ma ɗan ciwon kai ne, sai salar in an jinkirta, sai aiki in baka samu wanda kake so ba, ko ba haka nan ba ne ba. Shikenan sai kaga mutum yana ta jaji. Annabi Ayub kalli yadda jikin shi ya samu, ko ba haka nan ba ne. Kalli Annabi Nuh, kalli Annabi Musa, kalla sahabbai irin wahalar da suka sha. Abu Hurairah ya ce sai da ya kai muna duci zan sa ko in kwanta riran in ana karatu gaban manzo Allah dan ka karatu ya wuce ni. Sahabbai sun kai inda suke sa duci a cikin su saboda yunwa. Kai yanzu tsakani da Allah ko yini ka taɓa yi baka ci ba kan wannan addinin, amma kullum ka ce wannan rayuwa sai a hankali saboda rishin gode ma Allah. Shine Malam Falila ce a Niger fa an rasa wanda zai ce Allah alhamdulillah, kowa jaje yake yi. Duk wanda ka taba to ya aka iya lamarin ne sai a hankali, alhamdulillah. Ha to ai Allah bai mun koyi ba balle mu gode mishi. Ko ba haka nan ba ne? Bai ba ko? Bai ba? Malam Bahaushe ce ko da kana bakin kura ka ce alhamdulillah.
Wai shine ce to kura za ta cewa alhamdulillah ko kai inda ta kama za ka cewa alhamdulillah. Abinda muka karanta na daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Ya Allah ka sa zaman nan da muke kai ta yi gaban za. Ya Allah duk sakamakon da kake ba da ga bayinka wanda suka zauna suka karanta ko suka saurara, ya Allah ka ba mu ba dan halinmu ba. Ya Allah laihikanmu kuma da kurakuranmu Allah ka yahe mana. Ya Allah dukkaninmu nan muna da bukatoci kuma mun yarda kai kaɗai ne ke biyan buƙata, ya Allah ka biya mana. Ya Allah duk abin da hikari mu bai hikarhinka ba, kai ne babu abin da hikarhinka. Ya Allah kai ne kake azurtar da bawa ta hanyar da bai tsammani ba. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah duk musulmin da ke cikin kunci ko damuwa Allah ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, ya Allah ka yaye mishi. Ya Allah ka yi gafara ga iyayenmu da malamanmu da sauran al'umman musulmi baki ɗaya wanda suka rasu. Ya Allah wanda suke rayu kuma ka sa su cika da imani. Ya Allah in tamu mutuwar ta zo ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a iyalanmu, ka sa albarka a karatuttukanmu. Ya Allah muna roƙonka ka sa albarka a cikin sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka sa mutuwa ta zama na hutu ce gare mu. Ya Allah muna roƙonka ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ka zamnar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka da mu da shugabanninmu ka ɗora mu kan abin da kake so ka yarda da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.